Cikin yin ma'ana assalamu alaihi, ma'ana miƙa wuya a gare shi, to yana da wasu fuskoki guda uku. Ahaduhuma, ɗayansu da ya ce assalamatu, shine aminci, laka a gare ka, wa ma'aka, kuma aminci tare da kai. Waya kunu, yana iya kasancewa kuma ya zama assalamu, shi wannan aminci masdaran ne, ya zama masdari ne, kallazzati wallazzazati, ya zama kamar jin daɗi da mai jin daɗin. Ai shi ne assalamu ala hibzika, amincin Allah ya tabbata a bisa kiyaye ka, wa ri'ayatika, da dai kiyayewarka. Mutawallun lahu wa kafilun, yana mai jibinta a gare shi kuma yana mai lamuni a gare shi. Wa yakunu huna assalamu, aminci yana kasancewa a nan gurin ismullahi, ya kasance sunan Allah ne. Asalisu, na uku, anna salama bi ma'anar musallamati, shi da ake cewa amincin wannan to ya zama da ma'anar miƙa wuya lahu a gare shi ne miƙa wuya a gare shi da jayuwa zuwa a gare shi, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. An karanta ta? Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah Tabaraka wa ta'ala yake rantsuwa, yake cewa fala wa rabbika, yana rantsuwa da Ubangijinka, yake cewa la yu'minuna, ba fa su yi imani ba, hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum, har sai sun hakkama ka ya Rasulallahi a cikin abin da ke gudana a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma sai sun ya zamana ba sa jin wani kunci a zuciyarsu game da duk abin da manzon Allah ya hukunta, sannan mutum ya zama mai imani. Ba zai yi manzon Allah ya hukunci akan abu kaza kuma ka ji wannan abin bai maka, sai dai dan manzon Allah ne ya faɗa kawai ka ɗauka kai aiki da shi. In kai haka imaninka bai cika ba. A har a cikin ranka sai ka tabbatar tun da annabi wannan hukuncin shi kake so kuma shi yayi daidai, shi zaka bi. Ai annabi haka ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗaya ko bai zama mai imani ba har sai ya zama na soye-soyen rai shi ya bi abin da ni na zo da shi. Ya zama na san ranka ma ka juya shi ya bi manzan Allah, sannan imanin ka ya kai. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba sa jin wani kunci daga duk abin da manzan Allah ya hukunta. Wa yusallimu tasliman, sai sun miƙa wuya, miƙa wuya gaba ɗaya. Shi annabi Muhammadu shine ake yi wa makauniyar biyayya. Bayan annabi ba wanda ake wa ita wannan biyayya. Makauniyar biyayya ita ce abin duk da aka ce ma kayi kayi kawai shikenan. To manzan Allah shi kaɗai ake wa ita. Duk abin da ya zama umarnin manzan Allah ne kawai aje a aikata shi. Amma wanda ba manzan Allah ba, wallahi sai ka bi taka tsantsan, kana bin shi, yana faɗa kana dubawa, yana takawa kana takawa, kana duddubawa, haka ake bi bayan Allah. Amma ba zai yi a yi makauniyar biyayya a wasu bayan Allah ba akan kowane lamari. A'a, za a bi su ne daidai da abin da suka zo yayi daidai da na manzan Allah ake bin su. Duk wani waliyi, duk wani babban mutum, duk wani za a faɗa, kowane irin mataki gare shi ko sahabi, ba za a bi shi kan abin da ya zo da shi na san rai ba. A'a, in ya saba da manzan Allah ya ce wannan ya saba da abin da manzan Allah ya zo da shi, sai a ajiye nahi, sai a ɗauka, sai a ɗauki na manzan Allah, shine daidai. Amma ba za a ga wani hukunci da ya saba da na manzan Allah ba, saboda wani mai girma ne a ɗauki nashi a yi aiki da shi a ajiye na manzan Allah. In aka yi ba sallama manzan Allah ba.
الفصل الثاني: حكم الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. اعلم أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فرض على الجملة غير محدود بوقت، لأمر الله تعالى بالصلاة عليه، وحمل الأئمة والعلماء له على الوجوب وأجمعوا عليه صلى الله عليه وآله وسلم.
Fasali na biyu ko hukumu salati alaihi, Hukunci ga salatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilam ya ce to ka sani fa anna salata ala nabi, lalle salati ga manzon Allah sallama faradun alal jumlati, farilla ne dai a jumla gaba ɗaya. Shi yin salatin annabi farilla ne, kamar yadda aka ce azumi farilla ne, sallah farilla ce, zakka farilla ce, hajji farilla ne, to haka salatin ma'aiki ya zama farilla ga wanda duk ya ce shi musulmi ne. Gaira muhaddadin bi waqati, ba tare da an iyakance ma wani lokaci da za ka yi salatin annabi ba, kawai jumlatan gaba ɗaya hi farilla ne. Li'amrillahi ta'ala bis salati alaihi, saboda umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hamlil a'immati wal ulama'i lahu ala wujubi, da kuma ɗaukar shugabanni da manya-manyan malamai da suka ce akan wajibi ne, wannan wajibi ne, farilla ta wajibi ce yin salatin manzon Allah. Wa hatajju alaihi, kuma suka kafa hujjoji da yawa daga Alƙur'ani, daga hadisan manzon Allah. Ai Allah ta yi inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai Allah ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa taslimu wa sallimu taslima. Kaga wannan kiran irin shi ne Allah ya zo da ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Shine Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Duka tasigar da aka zo da waɗannan ayoyi, haka aka zo da sigar yi wa Annabi Muhammadu salati. Shi dai a jumla yin salatin annabi farilla ne kuma wajibi ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وحكى أبو جعفر الطبري أن المحامل آيات عنده على الندب، ودعا فيه الإجماع، ولعله فيما زاد على مرة، والواجب منه الذي يسقط به الحرج ومعصم ترك الفرد مرة، كالشهادة له بالنبوة، وما عدا ذلك فمندوب مرغب فيه من سنن الإسلام وشعار أهله صلى الله عليه وسلم.
Wa haka Abu Ja'far Dabari, wani babban malami shine ake cewa Abu Ja'far Dabari, ya ce anna mahamalul ayati indahu ala nadabi. Shi a fahimtar ya ce abin ɗauka dai akan wannan ayar ya zo ne akan babun mandubi. Amma in mun je can gaba za mu ga yadda su Imamu Shafi'i, su Imamu Maliku suka yi ta cin karo akan wannan ma'anar, wajibi ne ko mandubi. Shi Imamu Ja'far Dabari shi abin da yake gani akan mandubi ne yin salatin annabi, wadda a fihi ijma'a, amma kuma yayi da'awa ta haɗuwar malamai akan haka. Wala allahu fi ma zada, me yiwa yana daga abin da ya daɗa alamar ratin yake nufi. Shi akan abin da ya fahimta, akan abin da ya daɗu akan abin da ya fi guda ɗaya. Amma idan mutum musulmi yanzu ya zo ya yi salatin annabi ya yi guda ɗaya, to ya sauke wancan fararin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ya sauke wannan fararin. Abin da ya ƙara kullum ya riƙa yi, to a babun mandubi ne a bisa fahimtar shi wannan babban malami. Yake cewa kash shahadati lahu bin nubuwati, kamar shaidawa da Annabi Muhammadu manzan Allah ne, ka shaida so ɗaya ake, in kai shikenan ya shigar da kai musulunci. In kullum kuma ka duka yi, ka ɗauka la ilaha illallah Muhammadun rasulullah za ka ta yi a matsayin zikiri, to kayi a matsayin mandubi yake, in kuma kayi Allah zai baka lada. Bisa fahimtar shi wannan malamin kenan. Kamar yadda yake in ka ce to ɗaya baka taɓa shaidawa da la ilaha illallah ba, sai yau ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, to ka zama musulmi, ka sauke fararin da ya wajaba na ka zama musulmi. In ka ƙara kullum a babun mandubi ne zaka samu zalika, zaka samu sakamako. Wa ma ada zalika, amma wanda ya waninci wannan fa mandubun muraggabun bihi, to ya zama mandubi ne kuma abun kwaɗayi a cikin shi, min sunanil Islami, ya zama daga sunnoni na musulunci, wa sha'air ahlihi, da kuma sha'air na mazuwa musulunci.
قال القاضي أبو الحسن بن قصار: المشهور على أصحابنا أن ذلك واجب في جملة على الإنسان، وفرضا عليه أن يأتي بها مرة من دهره مع القدرة على ذلك. وقال القاضي أبو بكر بن بخير: افترض الله على خلقه أن يصلوا على نبيه ويسلموا تسليما، ولم يجعل ذلك لوقت معلوم. فالواجب أن يكثر المرء منها ولا يغفل عنها. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala al-qadi Abul Hasani bin al-Qassari al-mashhur, shine Abul Hasani al-Qassari, wannan mashahurin mutum, an ashabina, wanda ya zo daga abokannanmu, ya ce anna zalika wajibun, shi abin da sa aka ce wannan wajibi ne fil jumlati, akan mutum jumla gaba ɗaya aka ce salatin shi wajibi ne, alal itiyani alal insani, akan mutum, wa faradun alaihi, farilla ne akaihi, an yi atiya biha marratan min daharihi. Wajibi ne a ce ya zo da salati guda ɗaya a rayuwar shi, a ce ya taɓa yi. Kada a samu musulmi a ce bai taɓa yin salatin annabi ba. Bisa fahimtar shi wannan malamin, a ce shi mutum musulmi ne amma bai taɓa yin salatin annabi ba, to ya bar wani ɓangare na farilla cikin addini da bai cika ta ba. Min daharihi ma alqudrati, a ce kuma yana da iko. Mutumin da ya zo ya musulunta har ya shekaru, ya yi sallah, ya yi azumi, kaga ya sami iko kenan. Ba mutumin da ya yanzu zai iya karɓar musulunci ba, bayan an awowi kaɗan ko a ɗaya ce kuma ya rasa rayuwar ta duniya gaba ɗaya. Kaga shi yana da uzuri da za a ce gashi ya mutu musulmi bai taɓa salatin annabi ba. Ma al-qudrati ala zalika. Wa qala al-qadi Abubakar bin Bukhair, ya ce cewa kuma iftaradallahu ala khalqihi, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya faranta a bisa halittahi gaba ɗaya, an yi sallu ala nabiyihi, su yi salati ga annabihi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya a gare shi, miƙa wuya gaba ɗaya. Walam yaj'al zalika li waqtin ma'lumin, amma ba ajima ga wani lokaci da yake sananne ba, ko da yaushe kawai, ko da yaushe kai salatin annabi. Bara Allah ya mana arzikin zuwa Iraki, nan na ga inda ake salatin annabi. Yadda ka san masu tafiya aikin hajji da aka ce duk inda aka hau tudu a yi talbiya, duk inda aka haɗu da mutane a yi talbiya. Wallahi jama'ar ƙasar gaba ɗaya ba su da aikin da ya wuce irin salatin annabi. Duk inda aka haɗu, in a mota ake, da kun shagala da wani zance minti 5 ko 10, nan take zaka ji wani ce salawat ala Muhammadu alima. Sai an yi wannan salatu sannan kowa ya dawo jikihi, sannan a ci gaba da abin da ake yi. Minti 5, minti 10 ba a yi, sai ka ji wani ya ba da umarnin a yi salati. Tunda Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To salatin annabi ai tafi, in ka yi shi fifiko ne akan ka, falala ne akan ka, kuma ci gaba ne akan ka, kuma samun lada ne. Wallahi duk inda ka haɗu da mutane aikin kenan salati, salawat ala Muhammad, aiki kenan, ai ta salati ba kakkautawa. To shi ne ke cewa shi wannan ba da wani lokaci da yake sananne ba. Fal wajibu, abin da yake wajibi, an yi kusiral mar'u minha. Kaga shi ma abin da yake kenan, a samu mutum ya yawaita da salatin annabi ba tare da cewa akwai wata rana ba ko akwai wani lokaci, a kowane lokaci kai ta salatin annabi. Saboda ragwancin mu ne mu nan, malaman tasawuf suka sa mana cewa duk ranar juma'a mu ɗauka mu yawaita salatin tun daga safe har zuwa dare, ya zama na salatin mun fifita yi mana ta yi, saboda ragwagi ne mu ba yi salatin ake yi ba. Shi yasa malaman ma suka ga mutane sun yi sakaci ba sa yi, duk inda aka haɗu wata hidima ta kama za a yi, sai a kwatanta mata to a yi salatin annabi, dan kar a ce an zauna an tahi ba a yi salatin ba. Dan duk inda kuka zauna kuka watse a banza haka nan babu albarka a cikin wannan. Amma in a majalisa aka zauna to a yi salatin annabi sannan a tashi a tafi. Ya ce fal wajibu an yi kusirul mar'u minha, a samu dai mutum ya yawaita da wannan salatin, wala ya gafalu anha, kada ya gafala ga barin yin salatin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
قال القاضي أبو محمد بن نصر: الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم واجبة في الجملة قال القاضي أبو عبد الله محمد بن سعيد: ذهب مالك وأصحابه وغيرهم من أهل العلم أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فرض بالجملة بعقد الإيمان لا يتعين في الصلاة، وأن من صلى عليه مرة واحدة من عمره سقط الفرض عنه.
Wa qala al-qadi Abu Muhammad bin Nasr yake cewa as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama wajibatu. Shi dai salatin annabi wajibi ne ga mutum musulmi fil jumlati, a cikin jumla gaba ɗaya. Har wayo shi ma alqadi Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'adin shi kuma yake cewa zahaba Malikun, ya ce Imamu Maliku ya tafi, wa ashabuhu, da almajiran Imamu Maliku, wa gairuhum, da wasunsu, min ahlil ilmi, daga cikin mazuwa ilimi, suka ce anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama fardun bil jumlati. Suka ce shi dai salatin annabi farilla ne a bisa jumla gaba ɗaya, farilla ne a samu musulmi a ce ya taɓa yin shi bi aqdil imani, da ƙulla imani he da ma'aikin Allah, to ya wajaba yayi salati kuma a gare shi. La ya ta'ayyanu fi salati, bai ayyana masa cewa lalle sai a cikin sallah ba. Wa anna man salla alaihi marratan wahidatan, amma wanda yi sallah so ɗaya zuwa ɗaya a rayuwar shi, marra ɗaya, min umrihi, daga cikin rayuwar shi, saqadal fardu anhu, ya sauke wannan farilla ta wajaba a kai shi in yayi so ɗaya ya wajabtar. Amma sauran malamai yan uwan Imamu Malikun ba su yarda akan haka ba, musamman Imamu Shafi'i. Shi a wajen shi in har kai sallah ka ƙare ba kai salatin annabi ba, da sauran malamai duk za mu ji wallahi ba ka da sallah ka saki. Ka yi sallah ka ƙare cuk cuk, duk abin da aka ce ka yi ka ƙare, amma a cikin sallar babu salatin annabi, ya ce wannan sallah ka je ka sake ta ma. Kuma da dalilai da ya kawo a nan gurin kuma ƙarfafa kuma da suke wajibi ne. Yasa malaman Allah in an yi sallah an ƙare sai ce a yi wa annabi salati. Sallar da ka yi ta kana tunanin ofis, kana tunanin kasuwa, kana tunane-tunane ya yawa a cikin sallar. Sallar da bata wuce minti 5 ba zuwa 7, tunani ya kai na minti 5 a cikin sallar. Kana ta tunanin abubuwa, idan baka mata ɗori da salatin annabi ta ina za ta wuce? Kana sallah kana tunanin wasu abubuwa, kana sallah kana tunanin wasu abubuwa. To wace irin sallah ce wannan? Duk haka muke yin sallar aiko. To yasa in aka gama sallar an ce assalamu alaikum, sallah ba ta cika ba, to ai salatin annabi. Kar ya zamana kayi sallar haka nan ka tahi baka yi wa annabi salati ba. Yin salatin wannan ƙarfafar ibadar da ka yi ci kuma za ta ƙara ƙarfi. Za mu karanta akwai hadisin da ya zo a nan gurin, wanda duk ya yi sallah ya ƙare ya tashi ya tafi bai salatin annabi ba, to sallar tashi a makale take, ba ta wucewa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, har sai in yayi salatin annabi sannan zai ɗaga ta ta wuce. Shi yasa malamai suka ce to a yi wa annabi salati. In ka yi wa annabi salati kaga ka samu tikitin wucewar ka sallah. To sai a ce a yi ƙul huwa uku, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan kakanninmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya ji kan malamanmu. Wannan ba umarnin Allah ba ne. Rabbana ghafir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ka gani ko? Ta ce a istighfari 10. Ba umarnin Allah ba ne a istighfari da yawa. Istighfari sai ya zama illa. Kaga ƙoƙarin da ake ka gyara ayyukan ka je kullun ya zamana ana wanke zuciyarka. Lokacin da kake da kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka ƙara samun wani abu da zai ƙara kusanta ka. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Ko da yake zamana kwaɗayinka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake.
وقال أصحاب الشافعي: الفرد منها الذي أمره الله تعالى به ورسوله صلى الله عليه وسلم هو في الصلاة. وقالوا: وأما في غيرها فلا خلاف أنها غير واجبة Wa amma fi salati fa kal imamani Abu Ja'far Dabari wa Dahawi wa ghayruhuma ijma'an jami'al mutaqaddimina wal mutaakhirina min al ulama'i al ummati ala anna as-salata ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi at-tashahhud ghayr wajibatun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan batir ne ko me?
Wa qala ashabu Shafi'i, abokan Imamu Shafi'i su kuma suke cewa alfaradu minha, farilla dai abin da yake daga wannan, amara Allah ta'ala bihi, Allah tabaraka wa ta'ala yayi umarni ga yin salatin annabi. To kaga ya zama wajibi, tunda Allah ne yayi umarni ya ce ai salatin annabi, ya zama wajibi. War rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, huwa fi salati, shi kuma ya kasance a cikin sallar da yake cewa. Wa qalu, sai suke cewa a cikin sallah ne aka ce wajibin kai. Wa amma fi gairiha, amma ba a cikin sallah din ba, to fala khilafu fi war rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzon Allah cewa yi fi salati, a cikin sallah, a cikin yi masa salati. Wa qalu, sai suke cewa amma fi gairiha, amma ba a cikin yin sallah ba, fala khilafa annaha gairu wajibati, ya ce babu saɓani cewa ba ta zama wajibi ba. Wa amma fi salati, amma abin da ya zo yin salatin annabi a cikin sallah, fa haka imamani Abu Ja'far Dabari wa Dahawi, Imamu Ja'far Dabari da Imamu Dahawi wa gairuhuma da wasu suka ce ijma'an, akan haɗuwa ta jami'il mutaqaddimina wal mutaakhirina, malaman da aka yi nada da malaman da suka jinkirta suka zo daga bayan su kenan, min ulama'il ummati, daga cikin malaman wannan al'umma, sun tafi a cewa akan ala anna salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhudi ghairu wajibati, yin salatin ma'aiki a cikin yin tashiya to bai zama wajibi ba. Wa'annan fahimtar su ce da ra'ayinsu akan haka. Za mu ji inda ya zama wajibin kuma da nususu na Alƙur'ani da malamai za su kawo cewa wajibi ne ma a cikin tahiya kai salatin annabi sannan sallaka ta inganta, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وشذ الشافعي في ذلك فقال: من لم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم من بعد التشهد الأخيرة قبل السلام فصلاته فاسدة، وإن صلى عليه قبل ذلك لم تجزي، ولا سلفا له في هذا القول ولا سنة يتبعها. وقد بالغ في إنكار هذه المسألة عليه لمخالفته فيها من تقدم جماعة وشنعوا عليه الخلاف فيها، منه الطبري وقشيري وغير واحد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa shadda Shafi'i fi zalika, amma Imamu Shafi'i sai ya zama shazi, ya zama ɗaya a cikin wannan. Faqala: man lam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'da tashahhud al-akhiri qabla salami fa salatuhu fasidatu. Kuma wannan muna tare da shi.
Jayyid.
Ba wai da ɗaya ba, kai tsaye muna tare da Imamu Shafi'i. Duk da mu 'yan mazhabar Malikiya ne, amma ba ra'ayin riƙau ce ita mazhabar Malikiya ba, kuma ba ido rufe kawai muke bin Imamu Maliku ba. A'a, kawai muna bin shi ne a matsayin shi na malami da ya dace a wurare da yawa, matsayin shi na babban malami, limamin masallacin Annabi mai hawa kan mumbarin Annabi ya yi sallah yawa mutane huɗu ba. Amma na Imamu Shafi'i, to nan mu Shafi'awa ne. Shi Imamu Shafi'i ta yi mallam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk bai yi salatin manzon Allah ba ba'ada tashahhudul akiri, bayan tashiya ta biyu da yi a cikin sallah ta farilla, qabla salami, kafin yayi sallama, fa salatuhu fasidatun. Yace to sallahi wannan batacciyar sallah ce. Kai sallah ka kare ba kai salatin annabi ba, yo kuma kai wane ne kai? In ba dan annabi ba sallar taka ina za ta? Yace sallar taka ma gaba ɗaya batacciya ce, inji Imamu Shafi'i. Wa in salla alaihi qabla zalika, Imamu Shafi ke cewa ko da kayi sallah, kayi wa annabi salatin kafin wannan lokacin, da za ka zo ka zamna kai ta salatin annabi a masallaci, sai kuma a zo a kira sallah ta da iqama a yi sallah, kai sallah ka kare kuma baka salatin annabi ba, sallar dai ta ɓaci, ko da kayi salatin da yawa kafin a tada sallar wannan. Lam yujzihu, ya ce wannan bai isa masa ba. Amma wai sai aka ce wala salafa lahu. To ai mu ko babu salafu da ya kira Imamu Shafi ya riga wannan, to mu muna tare da shi saboda abin da ya na girmama manzon Allah ne. Ko babu salafu wani wanda ya riga shi cewa ga yadda ya kamata a yi, ballantana ma a cikin littafin za mu karanta hadisan da annabi ya faɗi wannan yin salatin a cikin tahiyar da bayan tahiyar, duk za mu karanta a ciki. Amma nan an ce wai ba ya da wasu salafu da ya riga shi, wala sunnatun yatba'uha, kuma babu wata sunna da yake binta. Wannan yana suna karfafar kaga to ai kamata ya gaya mana wanda ya faɗi wannan. Shi dai ga abin da Imamu Shafi'i ya faɗi, ya ce a yi salatin annabi ɗin, in ba a yi ba babu sallah. Kawai sai aka ce wala salafa lahu. Sai a ce mana amma da malam wane da malam wane da malam wane sun ce babu, Imamu Shafi'i bai da salafu a cikin wannan. Ka gani ko? Kuma ba wata sunna ba. Wa qad balaga fi inkari hadhihi al-mas'alati alayhi al-mukhalifati fiha. Kaji ma har an kai makura da inkari na Imamu Shafi'i a cikin wannan mas'ala saboda sabawa da yi a cikinta, man taqaddumuhu jama'atun, saboda ya saba da wasu jama'a da suka wuce da shi gaba ɗaya. Wa shanna'u alaihi al-khilafa, kuma suka munana saɓani akan shi kan wannan abin da ya kawo. Minhum, daga cikin su, ad-Dabari wal, to gashi nan sun kawo su, Imamu Dabari da Imamu al-Qushairi wa ghairu wahidin, da wani daga cikin, ɗaya daga cikin wanda ba wa'annan ba. Ai abin da ya kawo alheri ne ya kawo kuma ya faɗa. Kuma a nan cikin wannan littafin za mu karanta hadisan da annabin ya ce ai salatin annabin a cikin tahiyar da bayan tahiyar a yi. Kaga batun cewa ba wani salafu da ya riga shi, kaga zance ne. Batun cewa babu wata sunna da ya jingina ita, kaga zance ne. San rai ne malaman suka kawo suka ɗora kai, amma Imamu Shafi'i ya fi su gaskiya. Shi yasa malaman Magarib ɗin, malamanmu na nan na Malikiya, ba su zama 'yan ta'adda ba masu ta'assubanci. Duk da suna mazhaba ta Imamu Maliku, amma a gama sallah za su ce ai salatin annabi a daure a yi. Tun kafin ma zamanin da za a fito kuru-kuru a riƙa cewa ai salatin annabin, shi yasa suka dawwana mana a littattafai tun daga Qawaidi, Haradi, Ashmawi, zaka gani bayan tahiya, a tahiya ta biyu za su kawo ma salatin annabi cikakke, salatin Ibrahimiyya na nan. Za su kawo ma shi kai wannan salatin a cikin tahiya. Kaga in kai ka sauke faradin wannan, saboda alheri suka koya mana. Kaga shi Imamu Maliku bai ruwaito yin haka ba, amma suka tsallaka suka aro mana a cikin Shafi'iyya dan mu ƙara samun kusanci wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
وقال أبو بكر بن منذر: يستحب أن لا يصلي أحد صلاة إلا صلى فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن ترك ذلك تارك فصلاته مجزئة فيها في مذهب مالك وأهل المدينة وسفيان الثوري وأهل الكوفة من أصحاب الرأي وغيرهم، وهو قول جمل أهل العلم. وحكي عن مالك وسفيان أنها في التشهد الأخيرة مستحبة، وأن تاركها في التشهد مسيء. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala Abu Bakar bin Munzar, shi kuma ya ce yustahabbu, ai an so Allah yusalli ahadan salatan illa salla fiha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Bakar dan Munzar ke cewa ai an so, mustahabbi ne, kada a samu wani mutum ɗaya yi sallah illa salla fiha ala rasulillahi, face ya yi salatin ma'aikin Allah a cikin wannan sallar da ya yi. Fa in taraka zalika, in ya bar yin salatin ma'aiki, tarikun, ya zama ya ƙi yin salati a cikin, ya ƙi yin salatin annabi a cikin sallan, ya ce fa salatuhu mujzi'atun, sallar hide ta isan masa yayi sallah, fi mazhabi Imamu Malik, a cikin mazhabinmu na Imamu Maliku. Amma a mazhabin Shafi'iyya an kai sallah ba salatin annabi, To sallah babu ita. Amma a mazhabin da muke na Imamu Maliku, to ta yi sallar. Nan ma muna tare da shi cewa wanda ya yi sallar ya ƙare ba bai salatin annabi ba, sallar ta yi, dan ba mu ne masu karɓar ba, Allah ne mai karɓar. Amma muna tare da Imamu Shafi'i a wajen wajabtawa mutane yin salati a cikin sallah. Wajibi ne mutum ya yi salatin annabi a cikin sallah. Wa ahlul Madinati, da mutanen Madina su ma sun tafi akan cewa sallar ta yi, amma an so a yi salatin annabi. Wa Sufyanu Sauri, da malam Sufyanu Sauri, wa ahlul Kufati, da manyan malamai da aka yi a Kufa. Wa'annan Sufyanu Sauri da malaman Kufa din, wannan duk malamai ne suka yi shura a cikin addinin musulunci. Min ashabir ra'ayi, daga abokan da ra'ayinsu ya zo daidai, wa gairuhum, da wasunsu. Wa huwa qawlu jumalu ahlil ilmi. To wannan ita ce magana da mazuwa ilimi suka tattaru a kanta. An so, mustahabi ne mutum ya yi salatin annabi a cikin sallah. In bai yi ba, to ya zama na ya bari sallar shi ta yi, sai dai amma ya munana, kamar da za mu karanta a nan gurin cewa sallar tahi ta yi. Wa huwa qawlu jumalu ahlil ilmi. Wa hukiya an Malikin, kuma an hakaito daga Imamu Malik wa Sufiyana, da Imamu da Sufiyanu Sauri, annaha fi tashahhudil akhiri mustahabbatun. Yin salatin a cikin sallah tahiya, a tahiya ta ƙarshe, to mustahabbi ne. Wa anna tarikuha fi tashahhudi musi'un, wanda yake barin yin salati a cikin tahiyar sallah, to in bai yi ba ya zama mai munanawa. To kaga idan ka muna munanawa, kana muna wata ran ka kai abin da ya kai munin gaba ɗaya. Gara kai abin da yake mustahsani ko mustahabbi, yin salatin annabi in kai ma wajibi ne a wani gurin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وشذ الشافعي فأوجب على تاركها في الصلاة إعادة، وأوجب إسحاق الإعادة مع تعمد تركها دون النسيان. وحكي أبو محمد بن أبي زيد عن محمد بن مواز أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فريضة. قال أبو محمد: يريد ليست من فرائض الصلاة. وقاله محمد بن عبد الحكيم وغيره.
صلى الله عليه وسلم.
Wa shadda Shafi'i, Imam Shafi'i da ya tsananta kan wannan, fa aujaba ala tariki hafi salati al i'adati. Imam Shafi'i ya ce to kuma wanda duk ya bar yin salati a cikin sallah ma, to wajibi ne ma ya rama wannan sallah. Haka nan wa aujabal Ishaqa, malam Ishaqa shi ma ya ce al i'adata, wanda duk ya bar yin salatin annabi a cikin sallah da gangam ya bari ya ƙi, to wajibi ne ya rama wannan sallar. Ma'a ta'ammudu tarkiha, wanda ya bar yin salatin wannan ta gangam, to wajibi dunan nisiyan, amma ba wanda ya bar salatin da mantuwa ba. Wanda yake wajibi ya san wajabci akan na yin salatin, wajibi ne yayi, sai ya zo yi sallar bisa mantuwa ko wani uzuri ya ɗauke shi ya mance bai samu ya yi salatin ba, to wannan sai dai ya yi istighfari kuma ya ci gaba da yin salatin a kodohi kamar da ya saba. Amma dai ya sani ta'ammudanci da gangam ka ƙi yin salati, ka ƙi yin salatin annabi a cikin sallah, to sallah ta zama ɓatacciya. Wa haka Abu Muhammadu bin Abi Zaidin, haka na Abu Muhammadu bin Abi Zaidin, malam mai risala kenan ko, bin Muhammadu bin Mawaz yake cewa anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama faridatu, shi dai salatin annabi farilla ne gaba ɗayan shi. Qala Abu Muhammadu, Abu Muhammad yake cewa yuridu laysat min fara'id salati, shi a babun zaman kanshi yake ta farilla ne, baya cikin farillolin sallah, baya cikin sunnonin sallah, baya cikin mustahabban sallah. Duk da cewa sun ce mustahabbin ne a nan, wasu sun ce sunnan ne, wasu sun ce farillan ne, amma shi a babun daban yake. Allah ya wajabta yin salatin annabi, to ya zama wajibi, ya zama farilla ka yi shi. Yake cewa laysa min farad. Wa qalahu Muhammad bin Abdul Hakim wa ghayruhu. Muhammad dan Abdul Hakim ya ce da wasu suka ce shi wannan ababun farilla ta wajibi yake. Yin salatin annabi bai kamata a ce an sai ta jayayya da mutum musulmi ba a ce kai salatin annabi. Abin da ƙarar manzon Allah ya faɗa, wanda ya yi ɗaya Allah zai yi masa 10, wanda ya yi 10 Allah zai yi masa 100, wanda ya yi 100 Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa 1000. Wanda ya 1000 kuma Allah kaɗai ya san irin ladar da Allah zai bashi. Kuma wannan abu ne mujarrabi ne, an jarraba shi, an gani ba ɗaya ba biyu ba. Duk addu'ar da mutum zai yi a duniyan nan, idan har bai haɗa salatin annabi, wallahi addu'a ba ta zuwa ko ina. Wani ya ɗauka salatin annabi shine babban addu'a da zai ɗauka riƙa yi. Ko da yaushe in zai tashi addu'a salatin annabi zai yi. Mun ga irin wannan mutanen da yawa. Akwai manyan malamai da aka yi har a nan garin, mun san wasunsu. Wallahi an ɗauka wani rangwangwam suke da akwai a ɗakin su a ajiye ko a wani guri, ko sun yi sun ajiye gaba ɗaya. In suka ce a yi abu sai an yi. Wallahi kawai lafazin salatin annabi ne suka riƙe, suke tasarrufi da shi. Salatin annabin sun yi shi ba adadi, sun tafi a cikin shi. To duk abin da suka roƙi Allah ya musu, Allah zai musu. Kai tsaye Allah zai musu ba tare da wani abu ba. Salatin annabi, Allah ka ba mu iko da nacewa a cikin shi. Allah ka ba mu iko da nacewa a cikin shi. Ni na san mutumin da in zai kwanta kullum yakan yi salatin annabi 1000. Wallahi bai gama rayuwar shi ba sai da ya haɗu da ma'aiki a cikin mafarki. Kuma ya gan shi, ya yi magana da shi, manzo Allah kuma ya ba shi amsa a cikin maganar da yi. Saboda yawan salati da yake yi. Idan kana yawan salatin annabi, to kullum annabin jawo shi kake jikinka, kana kusantar annabin kullum. Saboda yawan salatin da kake bai sa ka gafala gabarin shi ba. Duk inda ka je ka dawo salatin annabin kake, ka ga ba ka kannu gabarin annabin ba. Amma a cewa mutum ka gama sallah minti 5 salatin annabi 10, baka yi minti 2 a da yawan nan salatin, a ce ma bid'a ne ba kyau, tashi ka tafi. To shi kuma zaman kan titi, shi ta ina ya zo shi kuma? In ka fito daga cikin masallacin ba zaman kan titi ne za ka yi. Amma salatin annabin da zai taimake ka ya ƙarfafa rayuwarka,